Ɗanja na ɗaya daga cikin garuruwan jihar Katsina da ke da ɗimbin tarihi da ɗimbin arziki, ba ma kamar arzikin noma. Allah ya yi ma ƙaramar hukumar Ɗanja tagomashi da ƙasar noma da manoma, inda a duk faɗin Najeriya ba a samu wata jiha da take noman tumatir ba kamar ƙaramar hukumar Ɗanja. Inda binciken Katsina City News ya tabbatar da a kullum daga hudowar rana zuwa faɗuwarta a kasuwar 'yan gwari ta ƙaramar hukumar Ɗanja suna tada fiye da kiret ɗin tumatiri 100,000 zuwa maƙwabta. Kamar yadda shugaban kasuwar na 'yan tumatiri ya shaida mana.
Kiret yanzu Ɗanja ta farfaɗo da kiret, saboda an yawo ana tallar ya wasu ɗin suwaye za su iya tallata shi har ya zo Najeriya, har a gan shi, a ga cewa ana so. Aka rasa. Mun an zo an roƙe mu, muka ce za mu iya, muka zo muka fara tallar shi, mun tura mu kai Lagos, in an kai ma sai a dinga mana da.
Kiret ne ba na ƙwai ba, kiret ne na tumatiri wanda a faɗin Najeriya ƙaramar hukumar Ɗanja take amfani da shi domin ajiye tumatiri a cikinsa. Yana sanya tumatiri ya ɗauki dogon zango a mota ko a kasuwa bai lalace ba. Dalilin noman tumatirin ne ma ya sanya shugaban shiyya na ƙasa na ƙungiyar masu noman tumatiri ya fito daga ƙaramar hukumar Ɗanja. Garin na Ɗanja ne ake noman rake iri daban-daban, kuma a sarrafa raken zuwa sukari ko alawar da ake ce ma rawar doki. Sunan ya samo asali ne ta hanyar yadda doki yake niƙa karan rake zuwa ruwa domin sarrafawa. Ko da yake sannu a hankali ana samun ci gaba, a yanzu alawar rawar doki ko in ce bazanƙwaila ta koma rawar inji, tunda inji ne ke matsewa zuwa ruwa domin sarrafa ta, kamar yadda kuke gani a
Da an saƙa shi kenan.
Eh, sai saƙa ta nan kawai shikenan za ta tafi. Za ga ana ta wannan me yake da suna? Ruwa na zuwa. Eh, za ga ruwa na fita.
Katsina City News ta yi tattaki zuwa masarrafar raken domin ganin ƙwam da ƙwalailaita ta yadda ta iya zaƙulo muku abin da ido zai gani. Ku kasance da Katsina City News TV ta manhajar mu a YouTube a koda yaushe. Cike take fal da tarihin da ido zai so ya gani, kunne kuma zai so ya saurara.
Shakka babu, tarihi shi ke bambanta da da yanzu da kuma nan gaba. Ina al'ummar Hausawan duniya masu takama da harshen Hausa, tare da dukkanin abin da ya shafi al'adun Hausawa? To ga dama ta samu ta yadda za ku kashe kwarkwatan idanu. Ta ɓangaren abin da ya shafi duk wani daɗaɗɗen tarihi. Gamayyar jaridun Katsina City News da Taskar Labarai da kuma The Links sun yi tattaki zuwa duk wani wurin tarihi da ke cikin jihar Katsina. Sun taskance muku shi a cikin bidiyo ta yadda za ku ga da da yanzu da kuma hasashen nan gaba. Domin ganewa idanuwanku wa'innan muhimman wurare, sai ku ziyarci shafukan nan namu. YouTube, Katsina City News TV. Yanar gizo, www.katsinacitynews.com. Instagram, Katsina City News. Facebook, Katsina City News. Twitter, Katsina City News. Sai kuma WhatsApp, 070 43 777779. Gargaɗi: Ba mu yadda wani ya amfani da wannan bidiyon a shafinsa ba, sai da cikakken izininmu.
Ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, Katsina City News TV, domin ganin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.